Duk da irin abun da ake ta ganin suna ta damalmalewa, sai mu gode wa Allah da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara talakawa da abin ya fi shafa, iri na irinka da sauranmu, mun fara magantuwa. Da kusan kowa zama docile, duk abin da aka yi shi kenan sai ɗauka ya ce haka Allah ya ƙaddara. Eh, haka Allah ya ƙaddara. Amma duk abin da Allah ya ƙaddara kuma akwai abin da ya kallafa maka kai kuma me za ka yi in abu kaza ya faru, ko na daɗi ko na rashin daɗi. Akwai kyakkyawan tsammani wanda yake dab da tabbaci cewa Allah ya ɗauko matakin bin kadin duk waɗanda aka zalunta akan wanda suke zalunci daga irin abubuwan da suke bayyana, saboda fa inna ma'al usri yusra ne, inna ma'al usri yusra. Kazanta ta wuce tunanin mutane.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa dangane da batutuwa uku. Mu duba batun farko. A baya-bayan nan abubuwa sun sake tasowa dangane da abin da ya shafi batun garambawul ɗin dokar haraji wadda ake ta musayar yawu da ma gwama numfashi a kanta, musamman a wannan gaɓa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta amince da wannan doka, duk da dai ta yi mata garambawul ko in ce ta gyara wasu ɓangarori. Wanda a hannu guda a jiya shugaban kwamitin gyaran harajin ya yi maganar cewa a watan 7 ma fa wannan doka za ta fara aiki. Wacce ɗauraya za ka yi a wannan gaɓa, duba da har yanzu dai talakawan Najeriya musamman na yankin arewa ba sa goyon bayan wannan doka, duba da bincike ya tabbatar da cewa za ta ƙara musu wahala da ƙuncin rayuwa ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillah, a duk da irin abun da ake ta ganin suna ta damalmalewa, sai mu gode wa Allah da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara talakawa da abin ya fi shafa, iri na irinka da sauranmu, mun fara magantuwa. Da kusan kowa zama docile, duk abin da aka yi shi kenan sai ɗauka ya ce haka Allah ya ƙaddara. Eh, haka Allah ya ƙaddara. Amma duk abin da Allah ya ƙaddara kuma akwai abin da ya kallafa maka kai kuma me za ka yi in abu kaza ya faru, ko na daɗi ko na rashin daɗi. In ba haka ba da annabi ko yaƙi ba shi ba, da addu'a ma ba zai yi ba. To amma akwai abin zai addu'a, akwai abin zai la'anta, akwai abin zai zara takobi a tafi filin daga. To saboda haka abin da muke so mu jawo hankalin junanmu yanzu mu gane shi wannan matsala da muka gane cewa ga illarta, muke ɗaukar cewa da akwai wasu rukuni na masu mulkin nan da suke taya mu ƙinta. Sai mu auna wa'annan rukuni na mutane ne bambancin su da sauran mutanen da aka zaɓe su tare a gwamnatance a matsayin masu yin dokoki da masu zartarwa. Sannan muka dawo gundarin magana ma akan gwamnoni da kai magana yanzu. Ka je ka bincika 'yan shekarun da aka fara mulkin nan 1999, ka ga duk mutumin da yi gwamna shekara 4 zuwa 8, me i mallaka, ya aka yi mallake shi. Kuma kusan kowane sun yi doka cewa duk wanda ya gama wannan za a ba shi albashinsa ya ci gaba da shi na zama gwamnan nan har ya mutu. Za a ba shi motoci wajen guda nawa, za a ba shi gida a jiharsa da Abuja, a area da i zaɓa a jihar tasa musamman, tun daga gwamna har mataimaki. Wasu ma har gidaje ake cewa, ba ma gida ɗaya ba, har ma'aikata wajen uku, biyar zuwa shida, har da pensionable ma'aikata a cikin wanda za a ɗora masa, har da SSS da 'yan sanda wanda za a ɗora musu riƙa kula da shi.
Wasu jihohin ma har da kakakin majalisar dokoki.
To duk da in ka san wannan, yau shi za ka amince ka ce wai akwai wata amana tsakaninka da wancan da i jefa ka a halin da kake ciki? Kai yau ko mu da muka yi kasuwanci Da muka yi shugabancin 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adinai, ayyukan noma. In aka ce a irin yanayin da aka jefa ƙasar nan na rusa darajar kuɗin ƙasar Najeriya naira, da ƙare-ƙaren abubuwan da yake akwai na farashin abubuwan da Allah ya mallaka wa ƙasar nan, maimakon a ba mu shi kyauta ko a ba mu a ƙaramin farashi madaidaici, ake ta ninninka mana, a ce sai an daidaita mu da ƙasar da ba ta da mallaka irin wannan kwata-kwata. Bacin namu ne, na ƙasar ne, na kowa da kowannen mu ne.
Haka.
To a ce a cikin irin wannan yanayin an sami 'yan kasuwa suna ta ƙirga riba biliyan tiriliyan, biliyan tiriliyan, biliyan tiriliyan. 'Yan kasuwa ma kenan wanda ake ganin da siga ta kasuwanci Allah ya ce ya ajiye arziki a siye da sayarwa.
Haka.
Duk da cewa an gurɓata abubuwa da yawa, za a zo da sunan Allah kuma a gurɓata abin ya ƙare a saɓanin abin da Allah ya ce. To ko su akwai buƙatar mu bincika mu ga me ya faru za a ce su suna ta cin riba, ina suka samu riba, a cikin ba suke samu.
Haka.
To kuma in mu muke ta tsukewa, mu ba ma samu sai rashi. Kuma hatta hanyar samun za mu zo mu siyi abin da suke siyarwa ɗin su ci riba biliyan tiriliyan ɗin da na gida da na waje. To ya suke so a yi? To bacin ma duk a zo ka wannan gaba har ana bugun ana kashe waɗansu mu. Bacin duk an rusa abin da yake na abin mallakar su na tasu irin gargajiyar abubuwa na harkokin sana'a da kasuwanci. To ya kasance kuma a ce a'a, wai a cikin mu ɗin ma waɗanda muke ganin cewa su ne wakilan al'umma, har da sunan cewa wai zaɓar su aka yi, da sunan wani abu da ake kira wai dimokuraɗiyya, wai mafi yawan mutane su ne da rinjaye. A zo a ce su kuma sun ma fi masu wancan sana'ar ta kasuwanci da masana'antun da suke zarmewa suke ƙirga ribar su a biliyan tiriliyan ɗin, su ba san ma abin da suke da shi ba. Saboda haka magana ce na cewa yanzu ko an ƙi ko an so, lokaci ya matso, there is a strong probability bordering on certainty. Akwai kyakkyawan tsammani wanda yake dab da tabbaci cewa Allah ya ɗauko matakin bin kadin duk waɗanda aka zalunta akan wanda suke zalunci daga irin abubuwan da suke bayyana, saboda fa inna ma'al usri yusra ne, inna ma'al usri yusra. Kazanta ta wuce tunanin mutane.
Haka.
Duk maganin da muke ta yi da irin fusatar da muke yi akan abin da muke jin ciwon cewa ga abin da Allah ya ce, ga saɓanin abin da mutane suke da abin da Allah ya ce. Muna yi ne kawai gwargwadon abin da ke akwai daga ibada daga Allah. Saboda shi tsarin Allah, annabawan ma, musamman annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani shi ne annabi har zuwa tashin kiyama, babu wani ragowa annabi ban da shi.
Haka.
Shi ma kansa Allah yana rasa da shi. Duk daga Alƙur'ani ga saƙon annabi da Allah yake da saƙon Allah da Allah yake aiko mala'iku suke gaya masa daga lokaci zuwa lokaci. Ya gaya masa, kai dai ka isar da saƙo, shiriya tana ga shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Saboda haka ba wai wani abu ke ba, duk irin damuwar da muke, wani abu ne wanda yake dama an ce shi kansa annabin da Allah iya wannan rarrashin ce ka riƙa yin haƙuri, in kayi kayi ka ga abu bai yiwu ba, lokaci ne sai shi ya sani, tunda la ya'lamul gaibi illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Ubangiji, ba wani annabi da zai ce ya san gaibi ba na wani daban ba ma annabi ba.
Haka.
Sai abin da Allah ya ga dama iya a lokacin da ya ga dama akan wanda ya ga dama a inda ya ga dama. Saboda haka mu muna tafiya ne akan kawai kamar yadda shi annabin da Allah ya zaɓa da irin wannan bayanan da ya masa, shi kuma ya gaya mana. Idan mun ga ana ɓarna, man ra'a minkum munkaran, in mun ga ana wani abin da ke na munkari, mu kau da shi da hannunmu, shine mulki in muna da shi. In ba mu da shi, mu kau da shi da baki, kamar inda muke ta fafatawa yanzu.
Haka.
Kamar yadda ya kamata malaman addini su riƙa yin wa'azi a tsarkake da tsarkin imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna akan kowa da kowa, A ko'ina da ko'ina, akan komai da komai. Aka ce sai in an zama masu raunin imani, Allah ya kiyashe mu taɓewa. Shi ne mutum zai ga ana yin abin da ba daidai ba na fasha'i da munkari, sai dai ya ƙi a zuci, bacin bai da an yi da shi ba. To in Allah ya mu ba za mu zo wannan raunin imanin ba. Za mu ci gaba da yin abu da ke koyi na ƙarfin imani, tsarkakakken imani ila yawmul qiyamati. Muna fatan Allah ya sa mu ji kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani.
Allahumma amin.